Ga masu buƙatar ƙarin bayani akan naira. Akwai ina yawan samun mutane, ina yawan samun magana a WhatsApp cewar bana yin ƙarin bayani akan naira. To ita naira abin da ya sa muke ɗan shigo da ita. Akwai mutane waɗanda suna da ƙaramin ƙarfi masu buƙatar tasarifi amma kuma ba su da cikakkiyar dama. Ita kuwa dama shi tasarifi dole sai da turare. Eh, saboda shi turare da shi za mu yi sadaukarwa domin sada ka da jinni ya ajiye dukiya inda ake buƙata. To insha Allah rabbi kamar masu buƙatan ƙarin jari ko kuma suna buƙatan jari ko kuma suna da wani matsala, damuwa ta rashin kuɗi ko suna da buri ko kana son ka yi aure ba ka da kuɗi ko kana son ka yi wani abu wanda ya danganci da kuɗi, kana son ka haɓaka kasuwancinka ba ka da kuɗi. Eh, to insha Allah rabbi wannan tasarifi ne wanda yake fitar da miliyan 7 naira. Eh, saboda idan ana duba mutanen sama a riƙa duba na ƙasa. Insha Allah rabbi masu ɗan ƙananan ƙarfi masu buƙata. Insha Allah rabbi wannan tasarifi ne na miliyan 7 naira. Eh, naira zallan naira. Insha Allah rabbi kuma akwai wanda suke mana tambayoyi cewar su idan na sauke musu tasarifi sai su riƙa ganin kuɗin duka sababbi. Wasu kuma duba da yanayin yadda za su riƙa kashe kuɗin suna ɗan jin kamar tsoron kashe kuɗi sabo. Saboda shi idan kana yawan kashe kuɗi sabo kuma sai ka zama abin zargi ga mutane. Insha Allah rabbi to ku kwantar da hankalinku, mun fitar da aikin tasarifi wanda zai fitar da idan ma ba idan mun sauke muku sabo kuna ɗan jin wahalar kashe shi, to wannan tsohon kuɗi ne. Eh, wanda za a gani a hannun kowa. Eh, naira miliyan 7 nan take cikin sauƙi da izinin Allah za a iya ɗaukar number mu a mana magana ta WhatsApp. Mu muna amfani ne da tafin hannun mutum na dama. Eh, za mu fitar da hatimin tafin hannun mutum da za mu fitar da aikin tasarifi. Muna kowa da kowa fatan alkhairi, alhamdulillah mutanen.